Da mu lima yuhibbu, ga dukkanin abin da yake so, wa yarda, kuma ya yarda da shi, wal hifza, kuma Allah ya ba mu ikon kiyayewa, mimma yakrahu, da abin da shi Allah din yake kyamata, wa yaskhatu, da kuma abin da yake fusata shi. An gane ai. Asharhu, sharhin wannan muqaddima. Shi yasa nace muku littafin yana da sauƙi ƙwarai. Yanzu ko wannan fassarar kaga zai wahala wani bai gane ina adosa ba. To amma kuma za a ɗauko kalmomin gaba gaba a fassara su, a yi sharhan su, a fito da ma'anar su a fili ƙarara. An gane ko? To bayan Malamin Barbahari yayi wannan muqaddima, a Sheikh Salih Al-Fauzan sai ya ce hadhihi khutbatul kitab, wannan ita ce khutbatul kitab, wato ainihin khutuba ta littafi. Idan aka ce khutuba, yana ɗaukar wato ainihin buɗe abu da wato ainihin wani jawabi na nuni zuwa ga godiya da yabo zuwa ga Allah. Fa ba da bilhamdu lillahi, ko fa bada'a bilhamdu lillahi. Imamul Barbahari na farko ya buɗe da lafazin alhamdulillahi, dukkan nau'i na yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Shine abin da ya fara da shi aya sama ko ya ce alhamdulillahi allazi hadana lil islam. Kaga kalmar shi ta farko shine alhamdulillahi. Amalan bis sunna, Imam al-Barbahari yayi aiki ne da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana nabiyyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yahmadullaha, yana gode wa Allah, wa yuthni alaihi, yana yabo da kirari zuwa ga Allah, fi kitabatihi, a cikin littafinsa, wa mukhatabatihi, a cikin rubuce-rubucensa kenan, wa mukhatabatihi, da kuma wato ainihin dukkan wata magana da annabi zai fara yi, dukkan wata tattaunawa da annabi zai fara yi, yana fara buɗe ta ne da godiya ga Allah da kuma yin yabo da kirari zuwa gare shi. Wa hakaza kana salafu as-salihu wa ahlul ilmi, kuma haka magabata na ƙwarai su kasance suna aikatawa, wa ahlul ilmi, da ma'abota ilimi, sun kasance yabda'una kutubahum bi bismillahir rahmanir rahim, suna fara buɗe littafinsu da sunan Allah mai rahama mai jin kai, iqtida'an bil kitabil aziz, suna masu yin haka ne don yin koyi da littafin Allah subhanahu wataala al-azizu, mabuwayi. Wa bilhamdulillahi rabbil alamin. To bayan sun buɗe da bismillah, sai kuma su biyo baya da alhamdulillahi rabbil alamin, shi ma iqtida'an bi fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam, suna masu yin haka ne domin yin koyi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu kana, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza arada an yakhutuba, idan yayi nufin yin khutuba, aw ya takallama, ko zai yi wata magana, aw yunabbaha, ko yunabbiha, ko kuma annabi zai fadakar, ala shay'in, akan wani abu, to ya hamadullaha wa yuthni alaihi, annabi yana fara gode ma Allah, sannan yayi yabo da kirari zuwa gare shi. Kun je da annabi yake yi, jama'a. Kenan nan Malam Salih Fauzan yana so ya nuna mana Imamul Barbahari yayi wani abu ne da haka Allah yake farawa da shi, haka manzon Allah yake farawa da shi, sannan kuma haka magabata na ƙwarai su ma suke farawa da shi. An fahimta ko? Manzon Allah sallam yana farawa da yin godiya ga Allah da yabo da kirari zuwa gare shi kafin ya fara khutuba idan khutuba zai yi, kafin ya fara wa'azi idan wa'azi zai yi, kafin ya fara dukkan maganar da annabi zai fara, to yana farawa ne da alhamdulillah. An fahimta ko? To wannan kuma dukkan magabata na ƙwarai abin da suke farawa da shi kenan. Yahmadullaha wa yuthni alaihi thumma yubayyinu ma yuridu bayanahu. Bayan annabi ya fara da godiya ga Allah da yabo zuwa gare shi, sannan sai yi bayanin abin da yake nufi yayi wa mutane bayani zuwa gare shi alaihi salatu wassalam. Fal muallifu, da haka marubucin wannan littafi, nahaja hadhal manhaja, Muqtadiyan biman salafa wa huwa al-buda'atu bilhamdulillah. Ya ɗau minhaji, tsari, domin yin koyi da wato ainihin minhaji da tsari irin na magabata. Wannan minhaji ne wannan, wannan tsari ne? Wa huwa al-buda'atu bilhamdulillah, shine farawa da alhamdulillah. Wannan tsari ne da Imam al-Barbahari ya ɗauka na magabata, domin shi yana cikin ƙarni na uku ne, ya rasu a shekara ta 390 da nawa? Na'am, ya rasu shekara ta 329. An gane ko? Kaga ya rayu ne a ƙarni na nawa? Ƙarni na uku. To kuma abin da ya ga magabata suke yi kenan a wannan lokaci, tun daga ƙarni na biyu zuwa ƙarni na ɗaya, zuwa shi karan kanshi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma manzon Allah shi ma yayi haka ne don yin koyi da Alƙur'ani kenan, koyi da Allah subhanahu wataala. Allah ne kenan da kanshi duk abin da zai fara yana farar da shi da alhamdulillahi rabbil alamin, wanda Alƙur'anin mu ma mai girma da abin da Allah ya buɗe shi kenan. An gane ko? Kamar yadda za mu zo mu bayani akai. An gane ko? Wa ma'ana alhamdulillahi. To yanzu nan a bayanan sharhin da Malam Usaimin ya fara yi, shi Malam Fauzan ya fara yi, shine ka gane cewa buɗe magana da alhamdulillahi sunna ce tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dalilin da yasa Imam al-Barbahari ya fara budewa da alhamdulillahi. To yanzu kuma zai zo ya ɗau kalmomin da shi Imam ya buɗe da su na farkon wannan muqaddima, kowace kalma ɗaya bayan ɗaya ya ƙara tarjama maka ita, ya ƙara sharraha maka, ya fassara maka ita, ya waddaha maka ma'anar da take nufi. An gane ko? Sai ce wa ma'ana alhamdulillahi, ma'anar kalmar alhamdulillahi, ai jami'ul mahamidi lillahi azza wa jalla, dukkanin dangi na yabo da godiya da dukkan wata kalma da ake amfani da ita wajen a gode ma Allah ko ai wa Allah yabo da ita ko ai mai kirari, to lillahi, wannan kalmar ta yabo da godiya ta tabbata ne zuwa ga Allah. Ƙarshen tuƙewa ga duk yabon da za a yi yana ƙarewa ga Allah ne. Dukkan wata godiya da za ka yi, duk girmanta, duk matsayinta da matsayin wanda za ka gode ma, to za ka gode masa ne ƙasa da yadda za ka yi wa Allah, amma godiyar gabaki ɗayanta lillahi, ta Allah ce. Ana fahimta ko? Shine ai jami'ul mahamidi, dukkan wani abun godiya ko abun godewa, wata kalma da za a yi amfani da ta a gode ma wani, ko da Fulatanci ko da Hausa ko da Yarabanci, dukkanin wata kalma ta yabo da godiya lillahi, ta tabbata ne ga Allah azza wa jalla. Alhamdu huwal madhu, kalma ce ta yabo, wa sana'u, da kirari, alal madhu, alal mamduhi, ga wanda ake yin yabon da kirarin domin sa. Fallahu jalla wa ala, to shi Allah mai girma da buwaya, yuhmadu li zatihi wa yuhmadu li asma'ihi wa sifatihi. Ana gode ma Allah subhanahu wata'ala saboda zatinsa, kuma ana gode ma Allah Maɗaukakin sarki saboda sunayensa da kuma sifofinsa. Wa yuhmadu subhanahu wata'ala ala af'alihi, kuma ana gode wa Allah subhanahu wata'ala ne akan ayyukansa. Kamar ba mu gane ba, Allah Maɗaukakin sarki ya cancanci godiya ne li zatihi, a karan kansa. Shi ɗin a karan kansa ya cancanci a gode masa. Na ɗaya kenan. Kuma ana gode ma Allah subhanahu wata'ala saboda sunayensa da siffofinsa. Ana gode wa Allah subhanahu wata'ala kuma bisa ayyukansa, domin ya yi aikin da ba wanda ya yi irinsa. To gaba ta farko, ana gode wa Allah ne a karan kansa saboda ya cancanci godiyar, wanda ko kana iya tunawa ko baka tunawa, Allah ya yi maka abin da ba ka da wanda ya taɓa yi maka irinsa. Wannan yasa shi Allah ɗin ya cancanci godiya a lizatihi, a karan kansa.
Duk wanda zaka gode ma dan yayi maka wani abu, to babu wanda yayi maka abin da Allah yayi maka. Wannan yasa shi din ya cancanci ka gode masa. Na biyu, Allah ya cancanci a gode masa bisa sunayen shi da siffofinsa, domin sunayen Allah da siffofinsa suna da alaƙa da fassara shi waye Allah ɗin. Dukkan wani suna na Allah ko siffar shi tana fassara maka Allah ne. To da an faɗa maka wani suna na Allah, sai ka ga ya cancanci ka gode masa. Daga cikin sunayensa akwai Ar-Rahmanu. Ma'anar Ar-Rahmanu shine mai jin ƙai, mai tausayi. Domin duk wani suna na Allah to yana dacewa da siffarsa. Saɓanin mutane, za ka iya ganin mutum da wani suna wanda ma'anar sunan tana nuni zuwa ga ko dai mai ƙarfi ko nagartacce ko mutumin kirki, amma kuma mai sunan ba mutumin kirki ba ne. Ko kuma sunan yana nuni zuwa ga shi mai ƙarfi ne, amma kuma shi ɗin bai da ƙarfi. Ko sunan yana nuni zuwa ga nagartaccen mutum ne mai tarbiyya, amma bai da ita. Misali, ka iya ganin mutum da sunan Salihu. Me ma'anar Salih take nufi? Na'am, mutumin kirki. Kaga ma'anar sunan kenan. Amma kuma ta iya ka ga wani da suna Salihu amma mashayi ko mazinaci. Yanzu sunan shi ya dace da aikinsa? To amma dace da ba abin da yake buƙata a hannun kowa kan shi algadiyu. Idan ka ji an ce mai aljabbaru, ya cancanci wannan girman ne domin duk masu fassara zatinsa ne. Shin shi ko an gane yanzu gabar ko? Na to mu je. Wa yuhmaduhu subhanahu ala af'alihi, kuma ana gode masa Allahu subhanahu wataala akan wato ainihin ayyukansa. Ya cancanci a gode masa saboda yayi aikin da ba wanda yayi irinsa. Sama Allah ne yi ta, kuma shi kadai yayi ta, kuma ba wanda ya taba gwada ma bari ko da rabin saman da Allah yi. Wannan yasa ya cancanci a gode masa saboda rumfar da iwa mutane suna ni'imta daga ita, wanda ba wanda yi musu wannan ni'imar. Shi ya shimfiɗa mana ƙasa muke tafiya a kanta. Wannan aikin Allah ne wanda ba wanda ya taɓa yin wannan aikin in ba shi ba. Kuma shi Allah shi ya fara yi, ba gurin wani ya kwaikwaya ko ya koya ba. A'a, shi ya fara ƙagar sama da ƙasa da dukkan wata halitta da kake gani. Allah ba kofi ne ya kai a gurin wani ba. Wannan yasa ayyukan Allah suka cancanci dukkan bayi ya zama wajibi su gode masa. Jama'a, kuna lura kuwa? Shi yasa duk wanda ya wani aiki, in ka ɗauko aikin Allah sai ya ga shi bai yi komai ba. Falahu jami'u anwa'il hamdi, da haka dukkan wani nau'i na godiya falahu yana gare shi ne. Li anna jami'in ni'ami, domin dukkan ni'ima minhu daga gare shi take. Kai yanzu akwai wata ni'ima da zaka yi kirgawa ko ka lissafa ta yanzu ko ka faɗe ta wadda ba daga gurin Allah ba ne? Wacce ba Allah ne ya maka wannan ni'imar ba, akwai ta? Babu. Fa inna li anna jami'an ni'ami minhu subhanahu, domin dukkanin wata ni'ima daga Allah ɗin take. Babu wata ni'ima da bawa zai iya ƙirga ta yanzu ya ce wannan ni'imar ba daga wurin Allah take ba. Shi yasa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ku ce za ku tsaya ku kididdige ni'imar Allah subhanahu wata'ala wacce Allah shi din yayi muku wannan ni'imar, la tuhsuha, ba za ku iya kiyaye ta ba, ballantane ku kididdige. Ku iya kiyaye ni'imar tukuna sannan ku zo ku yi lissafi. Allah ya ce ba za ku iya ba, domin dukkan ni'imar baki ɗayanta shi yayi. Ni'imar ruwan sama Allah ne yi, ni'imar ƙasar Allah ne, ni'imar rana Allah ne, ni'imar wata Allah ne, ni'imar iska da muke shaƙa Allah ne, ruwan da muke sha Allah ne, ni'imar wato ainihin halitta mana dabbobi na ni'ima da muke yanka su muke ci muna jin daɗi, ni'imar ta waye? Ta Allah ce. Babu wata ni'ima guda ɗaya tak da mutum zai lissafa ta ya ce wannan ni'imar ba Allah ne mai ita ba. In kuma da ita wani ya ɗaga hannu ya faɗa. Babu. To saboda wannan Allah ya cancanci a gode masa. Li'anna jami'an ni'ami minhu, domin dukkan ni'ima daga gare shi take. Wa amma ghairuhu, Amma wani Allah, fayuhmadu ala qadri ma yusdi min aljamil. Duk wanda ba Allah ba, ana gode masa ne a bisa gwargwadon abin da mutane suka samu a gurin shi na mai kyau. Duk wanda zaka gode ba Allah ba, zaka gode mai ne bisa wani abu da ka samu a gare shi na alkhairi. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, idan uwa ce, ƙololuwa kenan, zaka gode mata ne bisa abin da ta maka na alkhairi, ta haife ka ta hanyar aure, ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa ta cancanci godiya, ta cancanci yabo bisa ɗan wani abu da ta yi maka nawa na ni'ima. An fahimta ko? Bisa wani abu da ta yi maka na cancantar yabo da godiya, saboda ka zo ta ƙarƙashinta, ka zo ta hanyarta. An gane ko? To sai zamana duk wanda zaka gode wa bayan Allah, wani abu ne da ya yi maka gwargwado wanda yana da limit, yana da iyaka. In uwa ce, za a ce saboda ta haife ka. In uba ne, za a ce saboda shi ne ya wato ainihin zama mahaifinka ta hanyar aure. Duk wanda zaka gode ma, gwargwadon wani abu ne da yi maka. In mai gidanka ne a shago, saboda ya riƙe ka. In wani ne ya baka wani ɗan abu na duniya, saboda wannan abin ne ya baka ne zaka gode masa. Amma Allahu subhanahu wataala baka iya kididdige abin da yi maka, balanta ne ka iya gode masa. Amma duk wanda ba Allah ba, kana iya faɗan abin da yi maka sannan kake gode masa. Haka ne ko ba haka ba ne? To mu je mu gani. Walakin alhamda almutlaq alkamil ashamil, wannan yabo da godiya wanda yake cikakke, wanda yake shamili, ya tattaro komai da komai na lafazin alhamdu, shine alkamil ashamil. To irin wannan yabon da ake amfani da shi da kalmar alhamdu kadai, ana yin shi ne huwallahi, huwa lillahi azza wa jalla, shi ya tabbata ga Allah ne shi kadai mai girma da buwaya. Fala yajuzu laka an taqula alhamdu li fulani. Da haka bai halatta ba ga mutum musulmi ya ce godiya ta tabbata ga wani ba Allah ba. Shi yasa yanzu da ne maganar iyaye, ko a Qur'ani da Allah ya ce a gode mai, a gode ma iyaye, bai amfani da kalmar alhamdu ba, sai ya ce anishkurli waliwalidayka ilayyal masir, ka gode mini kuma ka gode mawa iyayenka. Bai yi amfani da kalmar alhamdu ba, domin kalmar alhamdu bai halatta ba a yi amfani da ita li fulanin, ga wani mutum. Ana amfani da ita ne ga Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai. Ana gane ya jama'a? Fala yajuzu laka an taqula alhamdu li fulani bi ma'ana al-istighraq, wa hadha la yajuzu illa lillahi. Baka cewa godiya ta tabbata ga wane, kana mai nufin kuma kai tsaye ya cancanci wani yabo ne da godiya yasa ka bashi wannan kalmar. Wannan bai halatta ba sai ga Allah shi shi kadai. Kama fil Qur'an, kamar yadda haka ya zo a cikin Alqur'ani, gashi nan gurare da yawa. Alhamdulillah, nan malam ya kawo mana guri guda uku ina tunanin. Na farko, alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan nau'i na yabo da godiya ya tabbata ga Allah ubangijin kowa da komai. Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama kuma mai jin kai. Guri na farko kenan. Guri na biyu ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda waja'ala zulumati wan nur. Godiya ta tabbata ga Allah. Kamar wani ya ce saboda me ya cancanci godiya, sai Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda, domin shine wanda ya halitta sama da ƙasa ko sammai da ƙasa. Waja'ala zulumati wan nur, kuma shi ya sanya duhu da haske. Guri na uku, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa sulasa wa ruba. Godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati, ai khaliqi samawat, wanda ya fara halittar, ya kage halittar sammai da ƙasa. Wannan su ne gurare guda uku da malam ya iya kawo mana cewa dukkan yabo da godiya, wannan kalmar ta alhamdulillah ta zo a Qur'ani, ta zo ne da ma'ana guda ko kuma ga nufi zuwa ga Allah subhanahu wataala shi shi kadai. Babu inda Allah ya yi amfani da ita a cikin Alƙur'ani zuwa ga ɗaya daga cikin bayin Allah ko kuma wato ainihin wasu daga cikin halittu, babu.
Allah yana amfani da kalmar ne kawai zuwa ga Allah, zuwa ga karan kansa shi shi kadai, ba tare da wato ainihin yayi amfani da ita akan waninsa ba. Shi yasa irin ta farko da malam ya bamu, alhamdulillahi rabbil alamin, wadda ta zo da godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. To ita wannan kawai mai alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda ya buɗe alqur'ani da ita, ta zo so shida a qur'ani. Lafazin kuma alhamdu ɗin gabaki ɗaya har da wannan guda shidan, idan ka lissafa cikin alqur'ani zaka samu ya zo guri 27. Shi kuma zaka cire guri biyu wanda ya zo alhamdulillahi alhamdulillahi ɗaya ɗaya har guri 24. An gane ko? Alarama, ko za ka yi kawo su? Ya zo kamar yadda ya zo a farkon alkur'ani ɗin, suratul Fatiha aya ta farko, ya zo da alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kawo, ya zo guri na biyu, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda waja'ala zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, wanda mala ya kawo mana ita a nan gurin, suratul An'am aya ta nawa? Aya ta 1. Guri na uku ya zo faqti dabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin, suratul An'am aya ta 45. Ya zo guri na huɗu, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtiha al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ya zo guri na biyar, da awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari isma'ila wa ishaq inna rabbi la sami'ud du'a, a cikin suratul Ibrahim, kisar annabin Allah Annabi Ibrahim. Yace alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bani kyautar da a lokacin da nake cikin yanayi na tsufa. Allah ya ce daraballahu, guri na bakwai, daraballahu masalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu minna rizqan hasana fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara hal yastawun. Allah ya ce alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Guri na takwas, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira, suratul Isra'i ƙarshe. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, guri na tara kenan, farkon suratul Kahfi. Guri na 10, Allah ya ce fa idastawaita anta wa man ma'aka alal fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Ba za mu kawo su gaba ɗaya ba saboda za su cinye mana lokaci, amma dai duka mun ji alhamdulillahi alhamdulillahi. An gane ko? Ya rage ga sauran ƴan uwa sai a bibiye su a ga ma'anar su. Duk inda suka zo zaka samu kalmar alhamdu, to Allah yana wato ainihin akafinta ne zuwa gare shi, yana jingina ta ne kai tsaye zuwa gare shi. Da haka kalmar alhamdu ba amfani da ita wajen gode ma kowa kai tsaye in ba Allah ba. To mu koma saman littafi. Amma an taqula ashkuru fulanan au ahmadu fulanan ala kaza wa kaza. Amma idan mutum zai amfani da ina gode ma wane ko ashkuru fulanan, domin da kalmar ashkur da kalmar wato ainihin ita alhamdu dukkaninsu suna nufin godiya, sai dai bambancin da yake tsakaninsu da yawa, in kaga ashkuru ta zo, tana zuwa da ma'ana ne na wani aiki. Mutum ne ya maka wani ƙoƙari, wani aiki da ya cancanci ka gode masa, sai ka yi amfani da kalmar ashukur. An gane ko? Amma kalmar alhamdu, shi Allah ɗin ya cancanci mu gode masa ne, ko da yanzu kana ganin bai baka da wani abu, to ya riga ya maka komai ne a lokacin da ba buƙata ka yi ba. Yanzu ko duk wanda ya maka wani abu, ya yi maka ne lokacin da kake da buƙata. Shi ko Allah ya yi maka ne ba da yana da buƙatar komai a gurinka ba. To shi yasa ba a yi amfani da kalmar wa kowa, saboda babu wanda ya maka abin da Allah ya maka.
To ita ku kalmar ashkuru ta iya wani abu ne ya same ka, ko na ni'imar duniya ko wani abu na ci gaba, sai kai amfani da kalmar ashkuru, sawa'un akan Allah din ko kan wani, ana iya amfani da wannan kalmar. Da mutum Allah ya mai wadata, Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Wa idh ta'azzana rabbukum zarfiya, ka tuna lokacin da Ubangijinka yayi sanarwa, yayi shela, ya ce la in shakartum, matuƙar kuka gode, na yi muku wata ni'ima sai kuka gode akan wannan ni'imar, Allah ya ce la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid, amma in kun kafarci azaba ta mai tsanani ce, inji Allah. Kaga yanzu wannan abin kalmar da Allah ya amfani ta ashkur a nan gurin, ana nufin in Allah ya maka wani abu na ni'ima ka tashi ka gode masa ta hanyar godiya ta aiki, ba godiya ta baki ba, ba godiya ta yabo da kirari zuwa ga Allah ba, ta aiki. Allah ya yi maka wani abu da bai wa kowa ba, to ka gode masa, ba wai ka ce alhamdulillah ba, ka tashi kai aiki. Ka tashi kai aiki, ka tashi kai shafa'i da wuturi, ka roki Allah, ka gode masa akan abin da ya maka na ni'ima, bai wa kowa irin taka ba. Ya yi maka ni'ima ta lafiya, yau shekarar ka 50 ko 60 ko 70, ga ka har yau da lafiyarka. Akwai masu shekaru irin naka yau suna can a kwance, paralyzed, ko wani ciwo makamancin wannan ya kwantar da su, ba sa iya motsawa. Ya cancanci ka tashi wannan lafiyar da ta rage maka, ka riƙa yin qiyamul laili kana gode wa Allah subhanahu wataala da ita. Shine ashkuru. Mahaifiya da Allah ya ce, iyaye da Allah ya ce anishkur li wali walidayka ilayyal masir, sun cancanci a gode musu ne saboda me? Saboda sun maka wani ƙoƙari wanda duk duniya a mutanen da kake mu'amala da su babu wanda ya maka irin wannan aiki. Sai ka tashi wajen kai musu da'a, kai musu biyayya, ka kwantar musu da fuka-fukanka su taka, ka jiyar da su daɗi, to shine ka yi musu godiya. Ba wai yabo za ka yi ta musu da baki ba, aiki za ka tashi kai musu, shine ka gode akan ni'imar da suka ta haihuwarka ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, na fatar ana fahimta. Shine ashkuru fulanan. Ko ahmadu fulanan, ina gode ma wani mutum ala kaza wa kaza. Idan kai amfani da kalmar kace ina gode ma wani saboda kaza da yayi min da kuma kaza da yayi min, bi ma'ana takhsisi shay'i, ta hanyar keɓe wani abu da yayi maka, allazi min ajlihi hamidtahu, wanda ta dalilin wannan abin ne ka gode masa, au shakartahu, ko ka saka masa ta hanyar godiya ta aiki, fala ba'asa. To irin wannan babu laifi. Mutum yayi maka wani abu sai ka ce to na gode, na ga saƙo. Kai amfani da kalmar ta godiya ko ashukur ko alhamdu bisa ka keɓance abin da ya yi maka a kan shi ne kake gode masa, to wannan babu laifi, wannan bai shigo ciki ba. An lura? Eh, amma kawai kai amfani da kalmar itlaqan kai tsaye ba tare da keɓance wani abu ba da shi yasa ka gode masa, to wannan la yajuz, bai halatta ba. Amma ka keɓance wani abu da ya yi maka, kila ya fitar da zakka ya baka, ko ya maka wani alheri, ko ka zo gida ka ga buhun shinkafa, an gane ko, to ya halatta ka je kai mai godiya, kuma kai amfani da dukkan wani kalma ta yabo da godiya, ka nuna farin cikin ka da jin daɗin ka na wannan abin da ka gani, bisa ka keɓance wani abu da ya maka, ka ga wani saƙo, ka zo gida ka ga saƙo, to na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, to wannan kalmar babu laifi. An gane ko? Allah ya samu dace. Amma an taqula alhamdu li fulanin, amma haka kawai ka ce kai alhamdu li Usmanu ko alhamdu li Nura ko alhamdu li Kabir, an gane ko, fa hadha la yajuz. To irin wannan bai halatta ba. Kawai ka keɓe ka ce ka gode ma wane ba tare da ka faɗi wani abu da yasa ka gode mai ba, kai amfani da wannan kalmar ta alhamdu, wannan bai halatta ba. La yajuzu illa fi haqqillahi subhanahu wata'ala, baya halatta sai a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Jama'a ana gane kuwa? Baya halatta sai ga Allah shi shi kadai, haƙƙi ne nashi. Yanzu kun ga an fassara, an gama da sharhin kalmar alhamdu.
Yanzu ɗin nan gurin waye bai gane ma'anarta ba? Yanzu daga yau duk inda ka zo karatu ka gani ko a Qur'ani kuma ko karatun Fatiha a zo ana alhamdulillah, ka fahimci cewa wannan kalmar da Allah ya buɗe da ita shi kadai ya cancanta da ita, ba amfani wa ita akan kowa sai shi. Ko iya wannan ka gane, ka gane karatun yau, shine kawai ma'anar. To yanzu an gama da kalmar alhamdu, to sai malai yasa Allahu in bracket, sai ce wallahu. Kalmar kaga ai ya ce ne alhamdu lillahi, to Allahu sai ce ismun, shi kuma suna ne min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah maɗaukaki. Suna Allahu suna ne daga cikin sunayen Allah maɗaukaki. Wa ma'anahu, ma'anar kalmar Allahu al-ma'aluhu, shine al-ma'aluhu. Abinda ake cewa ma'aluhu a larabci shine allazi yastahiqu an yu'bada, wanda ya cancanci a bauta masa, shi ake ce ma al-ma'aluhu da larabci. Ma'anar Allahu shine al-ma'aluhu, wanda ya cancanci a bauta masa, duna siwahu, kuma bayan wanda ba shi ba. An gane ko jama'a? Shine ma'anar Allahu. An gane? Li'anna al-uluhiyya al-ma'budu, kuma abin bauta. Li'anna al-uluhiyya ma'anaha al-ubudiyya, domin uluhiyya ma'anarta ubudiyya, shine bauta. Kalmar ilahu tana nufin allazi yastahiqu ayi ubada. An gane ko? Wanda daga cikin ta aka samu Allahu. Wa huwa ismun, lafazin Allahu suna ne, la yutlaqu illa ala Allah, ba a sakin shi kai tsaye ga kowa sai ga wa? Sai ga Allahu subhanahu wata'ala. Suna ne da ba a sakin shi ga kowa sai ga shi Allah ɗin. An gane ko? Ba a sakin shi ga kowa sai ga shi Allahu subhanahu wata'ala. Ismun ne la yutlaqu illa ala Allah, suna ne da ba a sakin shi ga kowa kai tsaye sai ga Allah. Walam yatasamma bihi ahadun ghayra Allah abadan. Walam na daga cikin illar da lam take yi, in ka ga lam tana nufin a baya ba a samu ba, kuma har a gaba, har gaban abada ba za a samu ba. Walam yatasamma bihi, kuma ba a taɓa kiran wani da shi ba, ba a taɓa raɗa ma wani suna da shi ba, ahadun, kowaye, gairar lahi, kuma bayan Allah, abadan, har abada. A baya ba a samu wanda ake kira Allah ba da sunan Allah, kuma har abada ba za a samu ba. An gane ko? Shine Allah ya faɗa a Qur'ani cikin suratul Taha ko? Alarama. Cikin suratul Taha, hal ta'lamu lahu samiya. Allah ya ce suratul Maryam, afwan. Hal ta'lamu lahu samiya, shin ka taba jin mai suna irin nashi? Tun da kake kai ka taba jin mai suna irin nashi? Sai dai shehunan wannan zamanin. An gane ai. Ana samu. Yanzu mun gama karatu, na faɗa ran karatunmu na ran Alhamis a darasin la ilaha illallah. Ku yi gogulin yanzu, ko ku ba gogulin zan ce ba, ka shiga YouTube kai sati ko a Facebook ka rubuta ɗan anti. Za a gan shi wani na nan, wani gaja ne, wani sakarai, wai shi Allah ne. Yana nan ‘yan faida, ‘yan haƙiƙa. Yanzu ka shiga yana nan za ka ga bidiyoyinsa. Yana nan shi yana da'awar shi ma Allah ne. To idan ka je Kano, kana sai su yi haƙuri. Idan ko ka je Kano, to magana ta ɓaci. In ka je Kano akwai anguwa guda ma, anguwar sharifai. Nan sai ka ga a nuna wani a ce Allah ne, a nuna wani ka ji an ce Allah ne. Allolin ma yawa ne da su. Sokoto ma kuna da su, kana dariya an taɓa gana. A sosai. Akwai malam. Sosai. Yanzu wannan aƙidar ta wahadatul wujudi akramaka Allah baka karanta ba?
Su aqidar su wato ainihin al'arabi, aƙida ce ta kowa Allah ne. Ka gani? Mahama abadal insan ma abada fa huwa Allah. Duk yadda wani mutum ya bauta ma dukkan abin da yake bautawa, Allah yake bautawa. Da haka a gurinsu kowa Allah ne. Kuma mai bautar gunki Allah yake bautawa, mai bautar wata Allah yake bautawa, mai bautar rana shi ma Allah yake bautawa. Kuma aƙida ce mai zaman kanta cikin aƙidun sufaye. Da haka idan mutum yi zurfi inika a wannan aƙidar, komai yakan koma Allah ne. In ka taɓa wannan gorar sai ya ce maka Allah ce, in ka taɓa wannan bira ya ce Allah, hankicin Allah, hular kanka Allah, komai ma Allah. Sai su ce maka li'annahu huwal mawjudu al-mutlaq, domin Allah shine ai samamme kai tsaye, shi ya samar da komai. Da haka dukkan wani abu samamme kawai huwallah, shine Allah, Allah ne. Ka gani? Yana daga ciki. To amma Allah ɗin da ma'anar Allahu ɗin, allazi yastahiqqu ay yu'bada, to sai ka kalla duk cikin su waye sunan ya dace da shi. Shi Allah ana kiran shi Allah ne domin ya cancanta a wiwa a bauta masa. To sai ka kalli duk wanda ake kira da wannan sunan da aka rada musu a yau, sun cancanci a bauta musu? Me suke da shi na cancantar bauta? Babu. Ko akwai? Babu. Ko an kamo dan antin ne? Eh, ku ba mu shi a kunna ko shi. An gane yayi. Wanda ya cancanci bauta. To sai kaga duk cikin allolin, shi yasa Allah da Allah ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq, ita kadai take rusa su, wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Zalika, wannan karatun da muke maganar Allah shi kadai ya cancanta da bauta, bi anna Allah huwal haqq, saboda Allah shine gaskiya, shine tabbas. Wa anna ma yad'una min dunihi, dukkan wanda kuma ake kira koma bayan Allah, huwal batilu, ƙarya ce, barna ce kawai. Da an ɗauko Allah ko aikin Allah aka aje nan, a ɗauko duk wanda kake kira koma bayan Allah a ijiye, ƙarshe mai zai faru? Sai ka gane lalacin wanda aka ɗauko a haɗa da Allah, sai ka gane gazawar wanda aka ɗauko aka haɗa da Allah, sai ka gane rashin cancantar shi. Ba haka ba ne? Bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. To wannan yasa dukkan wanda ake kira din da zaka samu suna da rashin cancanta. Allah shi kiyaye, Allah ya kare mu. Za ka ga lafazin shi Allahu ya zo a Qur'ani so 1820 da wato ainihin bakwai. An gane ku? Kun gan shi ko? Wannan shine dan anti. In mun gama da Allah ku je ku yi sace ku dan bibiye shi.
A hannun wani wanda aka yi masa izini ya bayar, kuma na karɓa. Sannan a in yi activities da ya shafi ɗariƙa, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Na in kiyaye sharuɗa.
Dubi gashin shi mala.
Na inganci.
Kazami ne. Wannan ni ko sallah ba zai shiga in bi shi ba wallahi. Balanta dai waye zai kiran kanshi wani abu. Wallahi malam ko abinci ba zan iya ci da shi ba. Allah shi kiyaye. Lafazin Allahu ya zo so 1827 a cikin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda ya fara da bismillah shine na farko, Bismillahir rahmanir rahim. Kaga cikin sunayensa shi sa ya ce qul du'ullaha aw du'ur Rahman ayyan ma tad'u falahul asmaul husna. Sai zama Allahu din da shi amma Allah ya fara. Yace bismillahi arrahman arrahim. To daga kan Allahu da Allah ya fara har ka shiga dukkan wani suna nashi, to duka suna fassara Allahu ne. Shi yasa idan ka ce bismillahi da sunan Allah, waye Allah? Sai ka ce arrahman mai rahama, arrahim Mai jin kai. To daga nan ka fara bayanin Allah ne har sifofin su kare, har sunayen su kare. Dukkan inda ka ji sunan Allah ko siffar shi, tana ƙara fassara ma'anar Allahu ne. An gane ko? Haka ya zo da alhamdulillahi rabbil alamin. An gane ko? Khatamallahu ala qulubihim. Duka haka zaka bi shi a cikin Alqur'ani mai girma wanda ya zo da wannan ma'ana kusan 1800 da wani abu. Allah ka samu dace. To mu koma saman littafi. Wa huwa ismun la yutlaqu illa ala Allah wa lam yatasamma bihi ahadun ghayra Allah abadan. Ba a taba su kiran sunan wani mutum da shi da wannan sunan na Allah ba kuma bayan Allah har abada. Hattal jababira, hatta masu girman kai, masu jiji da kai, wal kafaratu da kafirai, wal malahidatu da mulhidai, masu wuce gona da iri, masu wuce iyakar Allah. Ma minhum ahadun, ma minhum, za ku ga ya sa fataha akan mimun na wasu, sai a gyara, kuskure ne, mimun kisra ne take da shi. Ma minhum ahadun samma nafsahu Allahu, babu wani mutum guda, duk kafiran da ya a duniya ko masu wuce iyaka da dokoki, babu wani mutum guda da ya taɓa kiran kanshi da Allahu. Duk kafircin mutum da bai wuce Fir'auna ba, to ma qala ana Allahu, Fir'auna ma bai ce ni Allah ba ne. Wa inna ma kadai Fir'auna qala cewa yi ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku al'a'la maɗaukaki, bai ce ana Allahu ba. An gane ko? Eh, bai ce ana Allahu ba. An fahimta ko? Bai ce ni ana Allahu ba, sai dai ce ana rabbukumul a'la. To amma yau sai mutum ya amfani da kalmar Allahu, kaga har ya fi Fir'auna ganganci da rashin hankali. Duk isa da matsayi na Fir'auna bai taɓa kiran kanshi da Allahu ba, sai dai kalmar ar-rabbu. Ita ko kalmar rabbu tana da ma'anoni da yawa. Eh, tana da ma'anoni da yawa. An gane ko? Ana iya cewa rabbul baiti, rabbus suqi, an gane ko, rabbul mal da sauransu. Tana ɗaukar wasu ma'anoni daban hatta a lugha na Arabiya. Amma lafazin Allahu da kowane irin yare Allah take nufi, ba ta da wata ma'ana, ba ta da wata fassara. Inda Hausa ne Allah Allah ne, da Yarabanci Allah, da Igala Allah, da Fulanati Allah, duk wani abu da za a faɗa Allah dai bai da wata ma'ana sai Allah din. Ko akwai? Babu. To kaji, fa hadha ismun khasun billahi, wannan suna ne keɓantacce ga Allah shi kaɗai. An fahimta ko? Wa rabbul alamina, lafazin rabbul alamina ko shi ma ya sa shi in bracket, ya ce ar-rabbu ma'anahu al-maliku. Ita rabbu ma'anarta al-maliku al-mutasarrifu, shine al-malikul mutasarrif, mamallaki wanda yake da ikon juya komai. An lura? Shine ma'ana ar-rabbu, wanda yake mamallakin kowa da komai, kuma almutasarrifu. Dan wannan siffofin ba kowa ke hada su ba. Ka iya ganin mutum shi ya mallaki dukiya, dukiyar tashi ce, amma kuma bai da ikon tasarrufi a cikinta, bai iya jujjuya ta, shi da ya mallaka. Yanzu irin waɗannan da suka jawo, wasu da yawan su suka jawo aka canjin kuɗin nan, sun mallaki kuɗaɗen da su karan kansu Allah ya haramta musu amfani da su. Mutum ya mallaki kuɗin da shi kanshi ba zai iya cinye su ba, ‘ya'yansa ba za su iya cinye su ba, ya ijiye ta kuma shi bai ci ba, bai ba wani ya ci ba. Ka duba ga wannan zalunci, an taskace su saboda zalunci. Kaga yanzu ya mallaka amma bai da iko a ciki. Akwai wanda yana da mallakar wani abu ko kamar duki, amma za ka samu inda ya kai shekarun da 'ya'yan ne suke gudanar da komai, shi bai da iko akan komai, shi ma sai dai a dan bashi na kashewa, kuma shi iya wahala ya tara dukiyar. Amma ai maganar waye asalin mai dukiyar wane, amma ya mallaki tasarrufi babu.
Irin dukiyoyin yau duk da yawa haka ne yayi, masu nema daban, masu jujjuya su daban, masu more musu daban. Yasa kana raye kai ƙoƙari ka more dukiyarka alaji, kai tasarrufi da ita, ka kai ta inda ya dace ka kai ta, ka yi abin da ya dace ka yi da dukiyarka. Inda ake buƙatar masallaci ka gina musu, inda ake buƙatar makaranta ka yi. In baka yi da gaske ba to Allah shi kiyaye, za ka mutu wasu su yi, ko su yi abu mai kyau ko su yi mara kyau. Al'alamina, lafazin al'alamin jam'u alam, alamin jam'i ne na alamin, an gane ko? Wa huwa jami'ul makhluqat, shi kuma ana nufin dukkan halitta. Shi sa ita ƙasar arkanta alam din daga alama ne, an gane ko? Alama, alama, alamar wani abu. To shi yasa dukkan halittu baki ɗaya akan kira su alam ko alamin, jam'in su. Abin da ake nufi shine su alama ne na akwai wanda yi su. Duk wata halitta da ka gani to alama ne akwai wanda yi ta. In ba da kiki wanda kwakwalwar shi ba ta aiki ba, bai yiwuwa ka ce wai babu Allah, ba zai yiwu ba. Kullu shay'in ayatun tadullu ala anna Allah wahidun. Komai da ka gani alama ne da ke nuni lalle akwai Allah, kuma Allah ne shi kadai ne. Domin da ba shi kadai ba ne, idan ka ga mutum made in Allah, to sai kuma ka ga wani mutum a ce maka made in wani. To amma duk inda ka ga mutum kirkirar Allah ne, creating ɗinsa ne, babu wani mutum da ba na Allah ba. Shi sa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ah, wai ba ku ganin kanku? Allah ya ce wa fi anfusikum, ga aya nan a jikinku, ga aya nan a kanku, afala tubsirun, ba ku gani ne inji Allah, ko bu ganta ba? Sai an ɗauko maka wani misali an maka ga kanka. Babu wata aya bayan halittarka da Allah ya yi, babu. To na haka al'alam alama suna ne na duk wanda ba Allah ba. Shi yasa abinda baya cikin alam kawai shine huwallahu, shine Allah. Wanda duk ba Allah ba alam ne. Ni nan ɗaya ne daga cikin alam, haka Ibn Abdul Wahhab ya faɗa, yace wa ana wahidun min al'alam a cikin Usulu Salasa. Yace ni ɗaya ne daga cikin wannan talikan, wannan alamar da take nuna akwai Allah, kuma Allah shi kaɗai ne. Nan dukkanin mu alamomi ne muke nuna akwai wanda yi mu. Na'am. Wallahu huwa rabbuha, Allah shine ubangijin waɗannan talikai, wa khaliquha kuma shine mahaliccin su, wa mudabbiruha kuma shike jujjuya su, wa ma'buduha kuma shine wato ainihin abin bautar su, wa ilahuha kuma shine Allahnsu wanda ya kamata su kadaita wajen bauta. Kowa ya gane Allah ko? Yanzu na farko shi ya halicce, shine Ubangijinmu, shi ya halicce mu, kuma shi ke jujjuya al'amuranmu. Babu wani mai juya al'amuranmu in ba shi ba, kuma shi ne abin bautarmu wanda ya cancanta mu kaɗaita shi da bauta. Qauluhu, maganar Imam al-Barbahari da yace alhamdulillahi alladhi hadana lil Islam. Yanzu mun gama fassara alhamdulillahi, jumla ta cika. An gane ko? An samu mubtada da khabar. Alhamdulillahi, magana ta cika. An gane ko? Yawwa. To ba ya ce alhamdulillahi alladhi hadana lil Islam ba? To sai ya kuma ɗauko kalmar alladhi hadana lil Islami, wanda ya shirye da mu zuwa gawa, zuwa ga musulunci. To mala ya ce al islamu, shi musulunci, akbaru ni'matin, shine mafi girman ni'ima. Kaga yanzu godiya kai yayi ko? Godiya ta tabbata ga Allah, sai ce wanda ya shirye da mu da musulunci. Salih Al-Fawzan sai ce domin musulunci shine akbaru ni'matin, mafi girman ni'ima. Duk abin da zaka gode ma Allah akan shi, wallahi bai kai girman musulunci ba. Ina jin na baku labarin wata baiwar Allah kusa da muta, kusan wata ɗaya ko da ɗan wani abu da ta rasu. Mata inyamura ce, amma kirkinta da mutuncinta da yadda take riƙe yara da ta biyo ka kuɗi ta ce ta yafe maka, good amma character dai, kyakkyawan ɗabi'a da matan nan take da shi, malam ana magana shi, amma ta mutu ba musulunci ba. Sai ga duk wannan abin ya tafi a banza.
To duk wani abu zaka tuna na ni'ima, sai kaga ba duk musuluncin nan ba da aikin banza ne. Yanzu me za a baka ba musuluncin nan ba da zaka gode akan shi? Me ai maka wanda ba ai ma wanda ba musulmi ba shi? Ni'imar nan ta musulunci kadai ce aka yi maka wanda ba a yi wa kowa ba. Amma duk abin da kake gani na ni'ima, in yaya ne, wani na nan kafiri ne kuma yana da yaya. In dukiya ne, wani nan ya fi ka kuɗi, ko ba gaskiya ba? In lafiya ce, wani na nan ya fi ka lafiya. Amma ka duba ni'ima mafi girma, musulunci. Nan dukkan mu musulmai ne, alhamdulillah, alhamdulillah. Fauzan ya ce, al-islamu akbaru ni'matin. Qala ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Allahu akbar. Allah ya ce al-yawma, a yau, a wannan yini, Allah ya ce akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, na kuma cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakumul islam dinan, na kuma yadda musulunci ya zama addini lakum a gare ku. Allahu akbar. Gabobi guda biyu zuwa uku cikin aya. Na farko ya ce al-yawma akmaltu lakum. Bambanci tsakanin akmaltu da atmamtu, me bambancin su? Ina ɗalibai, ɗalibai ilimi, me bambancin akmaltu da atmamtu? Yawa, da Hausa shi Bahaushe ka san bai da isassun kalmomi, an gane ko, wajen fassara ma'anar abu. Ɗalibai ilimi kawai za su iya wace wannan kalmar. Me bambanci akmaltu da atmamtu? Na'am, ban ji ba. Kace me? Eh. To na yi dan gwada kwakwalwarku ne, a bar shi haka saboda lokaci, bari mu gani. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati. To lafazin akmaltu ya fi cika da kuwa a larabci da atmamtu. Idan aka ce akmaltu, daga wato yanzu an cika completely, ba buƙatar ƙari, an kammala kenan, kammalawa. Amma idan aka ce atmamtu, cikawa ta yi wa a ƙara kuma ya shiga ƙarin. Amma in aka ce akmaltu, to yanzu magana ta ƙare, ya cika, babu buƙatar ƙari. Shi yasa ai za ku ga Ahlus sunna wal jama'a suna kafa hujja da wannan ayar wajen cewa addini yau da sunan ayi a samu lada ya cika kuma bai buƙatar ƙari. Shi yasa tunda manzon Allah ya rasu ya bar duniya har zuwa yau, ba wanda ya taɓa tunanin bari a ƙara azahar dan zamani yayi tsawo ta koma raka'a biyar, saboda akmaltu ne. An gane yanzu? Ba wanda ya ce asubahi lokacin annabi raka'a biyu ake yi, amma lokacin ya fi tsada, zamanin mu yau akwai matsaloli, ta koma raka'a huɗu dan ladan ya karu, babu buƙatar ƙari, saboda Allah ya yi amfani da akmaltu ga addini. Da haka duk wani abu da sunan addini, ba ta yadda za a yi ka zo da shi yau ka ce in an yi za a samu lada, saboda Allah ya ce akmaltu, ya cika, ba buƙatar ƙari. Ba zai yiwu ba ka zo da wani abu annabi bai san da shi ba, babu shi a Qur'ani, ka ce in an yi za a samu lada, wallahi ba zai shigo ba, saboda Allah ya ce akmaltu, na cika. Duk abin da ya cika baya buƙatar ƙari, in ma an ƙara zubewa zai yi. Shi yasa Aisha ta ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, ay mardudun. Duk abin da ka aikata bai daga cikin umarninmu na addini, in ka aikatan fa huwa raddun, wannan abin mayayye ne, za a mayar maka da shi, ai mardudun, za a mayar ma da shi, ba zai samu shiga ba. In kai ka yi aikin banza. Shine akamaltu. Duk aikin da zaka aikata sai ka dora shi a wannan mizanin. Matukar annabi bai san shi ba, babu shi a Qur'ani, wallahi ko kai zai dawo izube ne ga banza. To shine akamaltu.
Sai ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, na kuma cika ni'imata a gare ku. To ita kuma ni'ima tana ƙaruwa har kullum, ana iya samun sabuwa. Zai iya maka ni'ima yau, ya ƙara maka wata gobe. Shi yasa sai ka fita kasuwa yau, kai kasuwa ni'ima ne, gobe sai kai kasuwar kuma da ta fita yau. An ƙara ko ba ƙara ba? An ƙara. Sai ya baka ɗa, ni'ima ne, kuma ya kuma ƙara maka. Sai ya baka mata, kuma ya ƙara maka. Ba haka ba ne? To kaga ita ni'ima kullum tana ƙaruwa, amma addini ba ya ɗaukar ƙari ko rage, ya riga ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'imati. To muhallin shahid sai ya ce wa raditu. Kuji Allah ya ce ni Allah na yadda lakum, a gare ku, ku al'ummar manzon Allah, al-islam, musulunci, dinan, ya zama addini. Allah ya ce na yadda. Wannan kalmar ta fi komai daɗi. Addinin da kake yi, Allah ne ya ce na yadda ka yi. Ka tambayi Kirista ina Allah ya ce ya Kiristanci, wallahi bai da gurin. Ina Allah ya kira Kiristanci a Bible, wallahi bai da gurin a rubuce. Ka kira, ka tambayi bai Yahude ina Allah ya ce a Yahudanci, wallahi bai da gurin a rubuce. Amma musulmi, Allah ne ya ce ya yi musulunci. Allah ne ya ce wa raditu lakumul islama dinan, na yadda, in ji Allah, a gare ku ku yi musulunci a matsayin addini. Allah ya ce na amince. To babu wani addini da ba musulunci ba wanda Allah ne ya ce na yadda a yi. Na farko kenan. Na biyu, Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam. Lalle addini a gurin Allah al-islam shine musulunci. Duk wani addini da ba musulunci ba, to ko an yi shi babu ruwan Allah, Allah bai san da shi ba. Allah musulunci ya sani. Inna dina inda Allahi al-islam. Lalle addini a gurin Allah shine musulunci. Da haka duk wani addini aikin banza ne. Wanda ya mutu akan shi ya mutu aiki a barna. Allah musulunci ya sani. Wannan fa Qur'anin mu ne. To babu irin wannan ayar a cikin littattafan da ba na musulunci musulmai ba. Babu inda littattafan su suka ce su riƙe abin da suke yi na Yahudanci ko na Kiristanci ko na bautar gumaka, babu gurin. Mu ko musulmi muna da shi a littafin. Guri na uku ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk ya riki wani addinin musulunci a matsayin addini, falan yuqbalu minhu, har abada ba za a karɓa masa ba, ba za a taba karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati, kuma in an je ranar alkiyama shi min al-khasirin, yana daga cikin asararru tababbu wanda yayi rayuwar banza. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kun ji daɗin musulunci. Ya kuma cewa fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ku musulmai, kar wanda ya kuskura ya mutu face ya mutu a musulunci. Duk wanda ya mutu ba a musulunci ba yayi asara. Shi yasa duk wani abu da zai sa ka bar musulunci, kar ka kuskura. Wai dan zaka yi duki, dan zaka yi arziki, ya sa ka yi shirka da Allah, ya sa ka bar musulunci, kar ka kuskura. Dukiya za ta ƙare, kuma wallahi za ka ƙare. Dan zaka auri wata, ka yi shirka da Allah, ka saba wa Allah, ka bar musuluncinka, wallahi zai ƙare, kuma za ka ƙare. Dan za ka kawo wata kujera ta siyasa ya sa ka yi shirka da Allah ko ka yi kafirci ka bar musulunci, wallahi kujerar lokaci ta zai ƙare ko da ka samu. Fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar mutum ya kuskure ya mutu ba a musulunci ba. To wannan musuluncin shine mala ya ce alhamdulillahi alladhi hadana lil islam. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirye da mu ga musulunci. Mala ya kawo wannan ayar a matsayin hujja. Mun gode ma Allah da imin musulmi. Yahuda suka yi ta jayayya, Annabi Ibrahim nasu ne, Kiristoci suka ce nasu ne. Allah sai ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman walam yakun minal mushrikina. Allah ya ce Ibrahim fa bai kasance ba Yahude ba, bai zamo Kirista ba. To wane ne shi? Sai Allah ce walakin shi, sai dai shi kana, walakin kana hanifan musliman. Shi Annabi Ibrahim kaifi ɗaya ne, tun da yake yanki ɗaya yake, ɓangare guda yake, shi bai taɓa yin shirka ba. Kana hanifan kuma musliman, mutum ne kaifi ɗaya musulmi. Walam yakun minal mushrikina, bai taɓa kasna wa ma kana minal mushrikina, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Akwai inda ya zo ai da walam yakun minal mushrikina ko? Eh, halal waqt mu yi da ta ko? Fabil Islami tammatin ni'ima, da musulunci ne ni'ima ta cika alal musulmi akan musulmi. Babu wani abu da ni'ima ta cika akan musulmi sama da musulunci. Ko akwai bayan shi? Babu. Duk wani abu ka kalla da kyau ka gani, ba wani abu da ka fi saura in ba da musulunci ba. Ko ba haka ba ne? Ko akwai shi? Akwai wani abu yau da kake tutiya kana da shi wanda Yahuda ko Kirista ba su da shi? Musulunci ne. Tammatin ni'matu alal muslimina, wallahu jalla wa ala yaqulu qul bi fadlillahi. Allah ya ce ka gaya mu musulmi bi fadlillahi, saboda falalar Allah, wa bi rahmatihi, saboda rahamarsa, fa bi zalika, saboda wannan dalilin na falalar shi da rahamarsa, falyafrahu, a gaya musulmai su je su yi farin ciki, su yi annashuwa, mutane su ji daɗi. Fadlullahi huwa al-islamu, falalar Allah ita ce musulunci. War rahmatu, rahamar Allah, hiya alqur'anu, ita ce alqur'ani. Wannan fassarar haka Ibnu Jarir al-Tabari mai tafsirin alqur'ani na farko ya fassara, haka Ibnu Kasir ya fassara, duk malaman tafsiri haka su fassara. Fadlullahi huwa alqur'anu, rahmatuhu, fadlullahi huwa alislamu wa rahmatuhu huwa alqur'an ko hiya alqur'an. Falyafrahu bil islam, da haka mutane ku yi farin ciki da musulunci, wa bil qur'ani, da alqur'ani. Eh, to kaga su yan maulidi sai suka ce a ana nufin maulidi. To kaga wannan fassara ce ta ma'ana, amma fassara ta littafi ta malamai ana magana ku yi farin ciki da musulunci da kuma wa. Shi yasa kowar satin can na yi godiya, na yi addu'a wa shugaban ƙasar Qatar, Allah ya saka mai da alkhairi, irin tsarin da ya kawo, ya karɓi za a yi ƙwallon ƙasa na FIFA a jihar, a ƙasar shi, amma ya zo da tsari na musulunci na haramta shan giya da kaza, wanda dama dokar ƙasar ne, wanda yau kusan mutum 500 aka ce an waye gari daga fara ƙwallon zuwa yau sun musulunta, saboda irin kyawawan halaye da su gani wa musulunci da irin tsari da yadda ya ɗebo malamai masu da'awa su Dr. Zakir Naik suna wa'azi a cikin garin da wajensa. Ko half time aka shiga aka fita, sai a sa nasiha, a karantar da mutane Qur'ani da sunna kafin a dawo half time. Allah ya saka mai da alkhairi. Lokaci yayi, kuma daga nan zamu gurin karatu. Akwai Sheikh Abubakar Giro Argungu zai karatu kuma bayan sallar isha nan insha Allah a Saburi, wanda insha Allah can muka yi. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka ce abin da muka yi. Yau an fara shiga littafi ko? Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.